Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa, kashi na 8. Har suka ƙaraso kusa da mu, ran shi a masifar ɓace, yayin da yake aika min kallon tsana da tsangwama, kamar zai cinye ni, ya daka min tsawa. Uban me kike anan don ubanki? Na ja da baya ganin yana nema ya kai min duka, yayin da Sama ke tambayar ya mu'allim, "Why Abubakar? Why don't you pick my call?" Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Ya kalle ta, ya kalli Sufyan, sai na ga idanun shi sun kankance. Cikin dukushewar murya ya tambaye ta, "Waye wannan?" Sai ya saurin ɗaga mata hannu, kuma kamar dai ya tuna wani abu, ya sake kallonta, ya kalli Sufyan ɗin a karo na biyu, ya sauke numfashi da ƙarfi tare da furzar da iska daga bakin shi, yana faɗin, "Samha Sufyan, ubanki ne wannan?" "Excuse me?" Ta furta tana jujjuya idanunta. "I'm asking you, wannan Sufyan ɗin shine ubanki?" Ah, Samha Sufyan, Sufyan, ya cije leɓensa na ƙasa tare da dunƙule hannun shi ya kai ma ɗayan naushi. "Ya, wani abu ne?" Ta furta murya tana rawa. A tsawace ya mu'allim ya ce mata, "Ya, wani abu mana, a ce wannan ɗan akuyan shi ne ya kawo ki duniya, Sama. Ko da yake an ce ba shi kaɗai ne uban ba, ya zuba, wani kuma ya zuba. So it's good for you ki nemi ɗayan uban naki ki nuna a duniya shi, domin komi lalacewar shi, bai kai wannan lalataccen ba." Duka a zatona, Sufiyan zai ɗaga hannu ya lafta mishi mari ko kuma ya shaƙare shi, saboda yadda yake da zafin zuciyar nan. Amma sai na ga ba haka ba, illa kawai jikin shi da ya fara rawa, yana kallon shi da idanunsa da suka rine, suka yi jawur tsabar ɓacin rai. Sai Saman ma ce cikin rawan murya take tambayar shi, "Abakar, ka san me kake faɗa kuwa?" Ya jefa mata mummunan kallo yana faɗa, "Ni ma an gaya miki daƙiƙi ne irin shi, da zan yi abu ba tare da na sani ba?" Ya yi taku biyu baya yana kallonta, kafin ya tsattar da ya wuce, "Idan har da na san ke ‘yar wannan abin ce," ya nuna Sufiyan da hannun shi, tun daga sama har ƙasa, sannan ya ci gaba da faɗin, "Wallahi azim, da ba zan taɓa kallon ki da idanun rahama ba, ba zan taɓa ɗaga miki ƙafa ba." Nan da nan hawaye suka fara ambaliya a fuskarta. Abin da ban fahimta ba, shin tana kukan an zagi ubanta ne ko kwame? Sai na ga ta shiga kallon su daga shi har Sufiyan ɗin, yayin da ta kasa gane abin da ke faruwa. Cikin murya kuka ta tsayar da kallonta ga Sufiyan, tana tambayar, "Dad, me ke faruwa? Dan Allah ka faɗa min me ke faruwa." Ni fa ban yi zaton zai zagi ubanta ta tsaya tana kallon shi haka ba. Ban yi zaton makahon san da take mishi har ya kai haka ba. Ban yi zaton ba za ta iya kare martabar ubanta ba. Domin da ni ce, ba na jin zan jure wani ya zagi mahaifina a gabana, ko da a ce san da nake mishi zai kai na rasa rayuwata. Ba sani ba Sama, ya ba ta amsa da kyar, leɓen shi a bushe. Amma kai shiru, ka faɗa mishi he's mistaken, ba kai ne yake magana a kai ba. Ta ja magana tana kuka. Me zan ce mishi Sama? Bai bani damar magana ba. Ya haɗi wani malolan baƙin ciki a ran shi. Domin har ga Allah, shirin da ya yi wani irin tafarfasa zuciyar shi yake. Da a ce ba wanda ‘yarsa take so ba ne, da wallahi azim tuni ya mishi mummunan lahani. Amma yanzu idan ya ce zai ɗauki mataki, tabbas zai iya hamɓarar da soyayyar ‘yarsa. Shi kam da ya hakan, gwara ya haɗe kowane irin baƙin ciki ne. Wasu daskararren hawaye ne suka ƙwace a idon shi, yayin da zuciyar shi ta cunkushe da tunanin wane ne wannan? Me ya haɗa shi da shi? Me ya aikata mishi har haka? Ko dai ya yi makuwa ne? Ya buɗe baki da niyya ya jera mishi tambayoyi, sai ya tsinkaye shi yana faɗin, "Sama Sufiyan, ki tabbatar duk abin da na miki wallahi azim sai kin biya ni. Ban baki kuɗi ba, amma na baki ledar jini aƙalla ba a ƙasar ba ta kai leda 10. Kin shanye kamar mayya. To wallahi sai an biya ni. Sai kin biya jini na don ubanki." Ya ƙara shi magana kamar zai kifa mata mari. Hakan ya sa Sufiyan ɗin ya kasa jurewa, ya daka mishi tsawa. Domin ya kasa jure hawayen da ke ambaliya a fuskar yashi, kuma ya kasa jure ganin kamar zai taɓa mishi ya. Kamar jira ya mu'allim yake, ya yi kan shi ya haɗe shi da motar shi ya shaƙe mishi wuya yana faɗin, "Uban wa ya ce ka samun baki? Da kai nake? Ɗan iska mara mutunci. Kana son ‘yarka, ta wani ce banza? Kana kare mutuncin ‘yarka, ta wani ce mara mutunci? To bari ka ji, mutuncin ‘yar taka a hannuna yake, kuma wallahi sai na tarwatsa shi." Ne kaina tuni na fara kuka, don wallahi na shiga tsananin tashin hankali ba ɗan kaɗan ba.
Ban taɓa zaton ya Mu'allim yana da zafin zuciya har haka ba. Ban taɓa zaton zai iya ɗaga baki ya zagi babban mutum ba. Mutumin da ya haife shi nesa ba kusa ba. Domin ita kanta Samha ta girme shi. An riga haihuwarta kafin shi, domin za ta iya kaiwa shekara 35, kawai girman jiki ne ba ta da shi. Sannan kuma bata samu miji da wuri ba. Ta durƙushe a gurin ta dafe kai ta fashe da kuka, tana faɗin, "Laifinka ne, Dad, me ka mishi? Me ka mishi? Idan kuma baka mishi komai ba, please ka mishi bayani. Ba zan jure wannan abun ba." Ta ƙara she maganar da tsawa sai ka ce ba ubanta ba. Sufiyan ya ƙara ruɗewa. Duka daga asibiti suke. Ba ta gama warwarewa ba. Idan kuma wani abu ya same ta fa. Gashi an ce jininta ya hau. Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Ban mishi komai ba Samha. Wallahi ban mishi ba. Ban san shi ba. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Za mu fahimci juna." Ba zan ce ban taɓa ganin soyayyar uba da ‘ya ba, amma ba irin wannan soyayyar ba, domin ta zarce hankali. Ko da yake ban sani ba, ko don ita kaɗai ce a gare shi, kuma na taɓa jin an ce an mashi aiki a Madina ba zai kuma haihuwa ba. Mamaki ya kama ni a lokacin da ta daka mishi tsawa. "Ƙarya kake, ka mishi wani abu, Dad. Wallahi Abubakar ba haka yake ba. Mutum ne mai mutunci da daraja, yana da tausayi da taimako. Ka faɗa min me ka mishi, Dad, ina son shi. Zan iya komai a kan shi. Zan iya rabuwa da kowa muddin zan." Mamakinta ya ƙara kama ni. Mahaifinta ne fa. Ko da yake, kakata ta sha faɗa min, ita ma mamarmu kullum haka take faɗa a kan shi. To shi ma dai gashi ‘yar shi ta faɗa mishi a kan mutumin da na san ko sama da ƙasa za ta haɗu idan ba wani hukuncin Allah ba da wuya ta same shi. Ba za ki samu ba, ba zan iya haɗa jini da wannan ba, ba kuma zan auri shegiya ba. Ya katse ta, don shi bai san ubanta ba. Sufiyan ya katse shi. "Ya ishe ka, ka daina sheganta min ya, ban san ka ba, ban maka komai ba. Na sani akan wani ‘yar iska kake nema ka wulaƙanta ni, ita ce ta faɗa maka ƙarya da gaskiya a kaina." Yayyo kaina a fusace, yayin da ya rufe inda duka ta ko'ina, iyaka ƙarfinsa. Zafin dukan ya ruɗa ni ta ko'ina, cikin kuka nake faɗin, "Wallahi ba ni ba ce, ban faɗa masa komai ba." Ban sani ba ko tausayina ne ya sa ya Mu'allim ya janye Sufiyan daga kaina. Ya hau kai mishi naushi ta ko'ina yana faɗin, "Ni zaka da ka ba ita ba, idan kai namiji ne, sakare mai laɓewa a bayan mace." Mamaki ne hana Sufiyan ɗin ramawa, ko kuwa ƙarfin ne ba ɗaya ba, domin ya Mu'allim jinin shi a jiki yake, yayin da Sufiyan an manyanta. Da kyar mutane suka kwaci Sufiyan a hannun Mu'allim, suka tura ya Mu'allim ɗin cikin makarantar, yayin da shi kuma Sufiyan suka saka shi a mota suna ba shi haƙuri. Duk da dai babu wanda ya san abin da ke faruwa. Amma sun shaida tabbas taɓa Mu'allim ɗin aka yi. Domin iya tsawon watannin da suka ɗauka tare da shi a wajen, ba su taɓa ji ko ganin ya yi cacar baki da wani ba, bare har ta kai su ga dambe. Ni ko cikin kuka na bar gurin, ina jin kamar laifina ne ga duk abin da ya faru. Domin da ba su same ni a gurin ba, na tabbatar da hakan ba ta faru ba. Na shiga tashin hankali sosai, don ban san abin da zai biyo baya ba. Da kyar na je gida, har wani juwa-juwa nake gani. Yana zuwa na samu Baba Sani a ƙofar gida da ya Ali, sai na ji na ƙara ɗimaucewa. Kamar na zura a guje, na san dai wani tashin hankalin suka zo min da shi. Ni kenan ba zan kuma samun sassauci a rayuwata ba? Daga wannan sai wannan? Daga ina kike? Baba Sani ya daka min tsawa. A barkice na ce, "Ina wuni? Na raka Ma'u ne." Ya Ali amshe da ba ta da ƙafa ne? Ko ko bata san hanya ba? Shi kam sai na yi watsi da shi. Na ci gaba da share ƙwallata da suke ambaliya a fuskata. Wani banzan kallo Baba Sani ya jefa min tare da kiran sunana da ƙarfi. "Zainaba!" Na ɗago a sanye na ce, "Na'am." "Ki shigo ki haɗa kayanki ki fito mu je." Gabana ya mummunan faɗuwa. A firgice na tambayi, "Ina?" "Gidan ubanki." Ya bani amsa tare da kai min duka a kai. Zuwan yayi Aba ne ya sa ya koma kan shi, yana faɗin, "Yauwa, ƙara da ka zo, shege mara kunya, shi ne kake ɗaukata kuna zuwa cikin gari kuna rawa ana biyan ku kuɗi ko?" Muka kalli juna da sauri, ya maka mana harara ya ci gaba da faɗin, "Ke kuma sabida baki da mutunci, shi ne kike bin shi kuna tafiya. Kuna yawon banza kwararo kwararo kuna ja min zagi a cikin gari ko? Ana faɗin ubanku ya mutu na kasa riƙe ku. Wai har ma faɗi ake na cinye muku gado. To bari ku ji, wallahi tallahi duk tsinannen da ya ƙara ja min zagi Allah ya isa ban yafe mishi ba. Shegu wulaƙantattu marasa mutunci, ‘'ya'yan banza. An miki miji ana so a miki gata, shine ke da uwarki dan ba ku da mutunci, kuka ce ba kwa so. To wallahi ba ku isa ba. Aure ne da ke da Aliyu babu fashi. Kuma da ake faɗin ubanku ya rufa min asiri. Wani rufin asiri ya min?
Uban me ya taɓa min a rayuwa? Sai na ji duk wasu hawaye na sun tsaya cak. Sai yanzu na ƙara tabbatar da ɗan adam abin tsoro ne. Wai mu yake tambaya mai Abba ya mishi. Mutumin da ya gina maka gida, ya baka sana'a, ya ɗauki ɗawainiyar ‘'ya'yanka, ya ci da kai da iyalanka, ya suturta ku. Shi ne don babu ran shi kake faɗin bai maka komai ba. Na mai da kaina ƙasa ina murza tsakiyar hannuna. Yaya Ali ya ce ga wani ɗan iskan mutum da yake zuwa gunta. Wallahi na san baban zaba baba. Shi ne fa yake ɗaukar ɗawainiyarta. Baba Sani ya amshe da ai sai an yi awon ciki da HIV ake ɗaura aure. Na kalle shi a firgice. Idan na fahimta daidai, mummunan zato suke min. Sai na ji wasu hawaye masu zafi sun ɓalle min. Cikin rawan murya na ce idan har ba a sami HIV a jikinka ba, ba za a taɓa samu a jikina ba. Kuma abin da kake min zato ya ƙare a kanka ya Ali. Kuma dai ba da ya Alin kaɗai nake ba, da shi da uban nashi duka nake. Rai a ɓace ya Ali ya ce, ka ji ko? Ka ji baba? Wallahi ta lalace yadda baka tunani. Ba ta da kunya ko kaɗan. Baba Sani ya ce rabu da ita. Ya daka min tsawa. Shiga ciki ki kwaso kayanki. Ya kalli ya Abba. Kai ma kuma mara kunya, wuce ka bani wuri, ƙaton banza ƙaton wofi. Ya Abba ya kalle ni sannan ya shige cikin gida, yayin da na mara mishi baya. Ina ji Baba Sanin na faɗin wai kar ya shigo ban fito ba. Ya ce ma ya Ali ya shiga ya tada mota. Muna shiga Abba ya ce mun babu inda zaki bi su. Cikin kuka na ce to ya zan yi? Ya ja hannuna muka shiga toilet, ya ɗauko boke da kifa, ya ce min in haye mu fice daga gidan. Idan sun ji shiru suka shigo sai su tafi da ubansu. Har ya sa na murmushi. Haka kuwa aka yi, na haye muka dire dukkanmu. A ɓangaren ya mu'allim kuwa, kasa zama ya a makaranta, don jikin shi har wani irin tsima yake. Duka mutanen da suka jefa zuciyar mahaifiyarsa a wani hali, babu wanda bai zauna da ‘yarsa ba ya taimake ta. Sai yake ganin kamar a mafarki, da haka shi ma ya fito ran shi a dagule. Idan har akwai mutumin da ya tsana a duniya bai wuce Sufiyan ba. Wallahi tun da yake bai taɓa jin alkhairinsa ba, sai dai sharrinsa. Bai taɓa ganin mugu maƙetaci munafikin mutum irinsa ba. A kan shi ya tabbatar da makirci ba akan iya mata kaɗai yake ba. Sai ya ji shi kanshi kwata-kwata ya tsani kanshi, da har ya kwashe shekaru 2 yana tare da ‘yarsa ba tare da ya san ita ba ce. Ya rintsa idon shi gam, yana jin yadda bugun zuciyarsa yake ƙara tsananta. Babu abin da yake hangowa sai baƙar fuskar shi a lokacin da suke ƙoƙarin kama mutumin da aka kira da kwartan maman shi a ƙofar gida. Wannan ita ce baƙar rana mafi soyuwa a gare shi. Ita ce ta kira shi, babu ruwan shi. To bari ku ji, ni kaina ta neme ni so ba adadi, amma ban yadda ba. Wallahi tun lokacin da nake auren Nafisa na farko, wannan mata ta so ta jefa ni a halaka. A'a wallahi, kar ku taɓa shi, da bata kira shi gidanta na sunna ba ai da bai zo ba. Duk laifin nata ne. Ta ci amanar aurenta da mijinta, wallahi ta ji kunya. Ya dafe kunnuwan shi da hannu biyu yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da haka, ƙazaman kalamansa ne suke amsa kowa a cikin kunnen shi. Masharanci. Hawaye suka fara sauka akan kumatan shi. Akan idon shi mutumin suka shiga gidansu da Mama Nafisa. Suka bar Sufiyan ɗin a ƙofar gida, sannan suka aike shi ya siyo musu katin waya. Bugu da ƙari yana jin lokacin da take faɗa ma mutumin siffar gidan, amma babu wanda ya yarda da shi. Gani suke ya kare mahaifiyar shi ne. Ya kulle idon shi gam yana hawaye. Bidiyo call ya kira maman, a ringin na biyu ta ɗauka. Ta tsira mishi ido tana murmushi. A tunanin Fannata, duk matsala bata wuce ta Zainabu ba. Don haka a tausashe ta ce ban maka iyaka da ‘yar Haisan ba Saddiƙu. Mutumin kirki ne, kuma ina da yaƙinin ‘ya'yansa za su ɗauko kyawawan halayen mahaifinsu. Sannan ita ma Nafisa ba mutuniyar banza ba ce. Haɗuwarta da shi'umin mutumin nan ne ya canza mata halaye. Idan har dan ni zaka guje ma abin da zuciyarka take so, ba zan lamunta ba a Sadiku. Ya furzar da zazzafar iska yana faɗin kin tuna Samha? Ta murmusa. Ta ya zan manta da ‘yata? Ina ka tsinto ta? Mama, Samha ‘yar Sufiyan ce. Samha da kike makallan ‘yarki. Samha da ta zauna a ƙarƙashin inuwarki. Wacce kike tausayi fiye da ‘yarki. Samhar da kike lallashi na akan nasota. Samhar da kike tunanin wata rana za ta zama surukarki saboda tausayinta. Mama, ‘yar wannan azzalumin mutumin ce. ‘Yar Sufiyan ɗin Nafisa ce. Sai da ta yi minti 10 ba tare da ta ce mai komai ba, sai hawaye da ke bin kumatunta kamar an ɓalla famfo. Mamana, ya furta jikin shi har wani tsuma yake. Idan har akwai abin da yake so a duniya bai wuce mahaifiyarsa ba, kuma zai iya yin komai muddin zai ga farin cikin da ya ƙaurace mata na tsawon shekaru a fuskarta. Ta dakatar da shi da hannu, tana wani irin murmushi mai cin rai. A hankali ta ce, ya aka ka sani? Ba ka ce bayan komawa ku Najeriya ko rabu ba?
A ina ka tsinto ta? Yawo ba ta labarin abin da ya faru tiryan tiryan, har sai da ya kai aya tukuna ta murmusa tare da kiran sunan shi. Abubakar Sadiq. Na'am. Ta kafe shi da idanu, ta ci gaba da faɗin, asanin da na maka, kana tausayin Sama. Sannan na sha lallashinka akan ka kula ta saboda sikila ce. Shin ka fara santa ne? Ya girgiza kai da sauri idon shi a kanta. Ta sake sakin murmushi wanda iya kashe leɓanta. Ta ci gaba da faɗin, congratulations. Mamana, ta dakatar da shi. Sadiku, ko da zan yafe wa kowa a duniya, wallahi azum ba zan taɓa yafe wa ubanta ba. Kamar yadda ba zan yafe wa Nafisa ba. Amma me yasa Zainaba? Saboda zan iya haɗa jini da Haisam, amma ba zan iya haɗa jini da Sufiyan ba. Sadiku, idan har akwai burbushin tausayi ko son sama a ranka, wallahi kai saurin cire shi. Wallahi azum ba za ka bi ni bashin rantsuwa ba. Idan duka duniyan nan za su haɗu a kaina, ba zan aminta ka auri Sama ba. Abubakar ba ita ba, dukkanin jinin Fannata ya haramta ga jinin Sufiyan, ko da za su rage su biyu kacal ne a duniya. Sai dai idan kuma za ka biya bashin nono na da ka sha, sannan ka biya dukkanin abin da na maka tun daga cikinka har girmanka. Idan da kuma sauran haƙƙina da ba za ka iya biya ba a duniya, sai mu tsimayi ranar gobe ƙiyama. Dan daga yadda suka shigo gidan, Nafisa ta tabbatar ba lafiya. Jikinta har rawa yake gurin tarbarsu tana tambayar su lafiya? Daga ina kuke Sufiyan? Me ya faru? Ya Sama ke kuka? Babu wanda ya kula ta, sai ma ƙoƙarin shigewa ciki suke. Hankalinta ya ƙara tashi. Tana ƙoƙarin riƙe Sama a jikinta, ta ture ta da ƙarfin tsiya tana faɗin, kar ki taɓa ni Nafisa! Ku dukan ku munafukai ne. Kun san Abubakar kuke ɓoye min. Kun san laifin da kuka aikata mishi. Wallahi idan har ya subuce min, kuma farin ciki ya subuce muku har abada. Mamaki ya kama Nafisa ta saki baki tana kallanta. A tunaninta ko waɗanda ka girma bai kamata ka musu magana irin haka ba, balle kuma iyayenka. Ta san ba ita ta haifi Sama ba, amma matsayin uwa take a gare ta. Magana Abubakar kam, wannan ta aje ta a gefe. Idan har ita da ubanta sun dage lalle sai ta aure shi, to za ta iya lankwasa zuciyarta ta je ga Fannata duk da ba ta so, ta roƙe ta, ta san za ta iya yadda, muddin dai ba Sufiyan ɗin ne ya je ba. Samha, ta kira sunanta baki buɗe.
Na'am Nafisa.
Ta fiddo ido waje. A hankali ta maimaita kalmar Nafisa. Sai take jin wani irin bambara kwai. A sanye ta ce, yau ni kuma kike kira Nafisa?
Ba sunanki ba ne? Ko haihuwa ta kika yi?
Nafisa ta kalli Sufiyan. Ta ce, Sufiyan kana ji ko? Ya daka mata tsawa yana faɗin,
komai ta faɗa miki laifin waccan ‘'yar iskar ‘yar taki ce. Kuma wallahi ki tabbatar idan har biki sa ta rabu da wancan yaron da ‘yata take so ba, sannan ta auri a Benaguwa, wallahi ke ma sai na tsinke naki auren.
Nan da nan zufa ta keto mata, jikinta ya ɗau rawa. Idan har akwai abin da yake tada mata hankali, bai wuce aurenta ya mutu ba. To idan ma ya mutu wa za ta samu ta aura? Sannan ba ta da ko sisi yanzu. Kuma to dukiyar da ta ɗauka ta bashi fa, ya kenan? Bayan babu ko takarda ko shaida. Ta san dai ba zai maido mata ita ba, bare ko don ita a aure ta. Kuma dai tana son mijinta.
Sufiyan,
ya dakata da ita a tsawace.
Kin ji me na ce miki? Sannan ki koma ki lallaɓa wancan yaron da ‘yarki ta faɗa mishi gaskiya da ƙarya a kaina. Ki faɗa mishi ƙarya take. Ki san duk yadda zaki ki wanke mu daga gare shi. Dan na san ban mishi komai ba, ban san shi ba, amma a haka ya gaggasa min munanan kalamai. Wanda idan ba dan Sama ba, wallahi sai na ga bayan shi.
Ya wuce fuhu zuciyar shi na ta farfasa, ya bar ta a tsaye, kamar da yadda Sama ta shige ita ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana fa jin idan har ba ta yi da gaske ba, za ta iya yin babu wan babu ƙanin. Ta shige ɗaki da sauri jikinta na rawa, yayin da ta ɗauko waya ta hau jera a Abba kira, sai dai sam ya ƙi ɗaukar wayar tata. Da haka Afa jajen ta ɗau hijabi ta saka, ta fice kamar za ta tashi sama. Yanayin yadda ta shigo gidan a ruɗe ya tayar min da hankali. Na san dai makircin mijinta ne. Na rintsa ido ina jiran ta rufe ni da duka. Amma sai na ga ta zube a ƙasa ta fashe da kuka tana faɗin,
ashe ba za ki taimake ni ba. Ashe ba za ki rufa min asiri ba. Zainabu, abu ɗaya na roƙe ki, amma kin kasa min. Kina so ki kashe min rayuwa. Dan Allah ba dan na isa ba. Ki dubi girman Allah, ki taimaka ki auri Abenuguwa. Wallahi idan baki aure shi ba na shiga uku na lalace.
O, ikon Allah. Ni ko nake ganin ƙarfa-ƙarfa. Wannan ƙarfin hali har ina? Au, ke kar ta kashe miki taki rayuwar, amma ke za ki kashe mata tata. Wannan son zuciya da me yayi kama? Ta, gaskiya dai Nafisa kina cikin wani hali.
Duk da dai akwai asiri, amma kuma akwai halinki. A'a, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.